Hare-haren Iran daga safiyar yau zuwa yanzu. Bayan gargaɗin da hedkwatar Khatam al-Anbiya ta fitar, rundunar ruwa da ta sama ta sojin Iran sun fara sabon hari daga safiyar yau a ƙarƙashin Wave 98 na Operation True Promise 4 da taken Ya Sayyid As-Sajidin alaihi salam domin girmama shahidi Manjo Janar Majid Khademi. A cikin wannan farmaki, sun kai hare-hare na haɗin gwiwa kan cibiyoyin umarni na Amurka da Isra'ila, sansanonin soja, wuraren ajiya da kuma masana'antun soji. A mataki na farko, sojojin ruwa na Iran sun harba makami mai linzami cruise missile kan wani jirgin dakon kaya mai suna SDN-7 na Isra'ila, inda aka lalata shi gaba ɗaya tare da tashin gobara mai ƙarfi a cikinsa. A cikin Isra'ila, an kai hare-hare da makamai masu linzami ballistic missiles a arewa da kudancin Tel Aviv, da muhimman wurare a Haifa, masana'antun sinadarai a Beersheba da kuma sansanonin soja a Petah Tikva. Rahotanni sun ce tsarin kariyar iska na Isra'ila ya kasa daƙile waɗannan hare-haren. Haka kuma, an kai hari kan wani jirgin ruwan yaƙi na Amurka mai ɗaukar jiragen sama masu saukar ungulu LHA-7, wanda ke ɗauke da sama da sojoji 5,000. Bayan harin, an tilasta masa janyewa zuwa can tekun Indiya ta Kudu. An kuma kai hari kan cibiyar ƙera jiragen yaƙi marasa matuƙa ta haɗin gwiwar Dubai da Isra'ila, tare da wasu jiragen sama a sansanin Ali As-Salim Air Base. Rundunar ta sojin Iran ta ce hare-haren za su ci gaba kuma za a sanar da ƙarin bayani daga baya. Haka kuma suna sanya ido sosai kan duk wani motsi a mashigar ruwa ta Hormuz da ruwan tekun Fasha. Suna gargaɗin cewa duk wani motsi na abokan gaba zai fuskanci martani mai ƙarfi daga makamai. Haɗa rahoto, Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.